Madalla, kamar yadda kuka gane mu ga munan a wannan gandari na Jiratawa da ke nan jihar Maradi, inda shekara da shekaru manoma ke gudanar da aikin noma. A shekarar bana, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, a ƙarƙashin tsarinsa na babban gandari ya ba da odar a zo a gyara wannan gandarin, a ƙara faɗaɗa shi, a girmama shi, a ƙara mishi ƙaimi yadda zai biyan buƙatun manoma, ya biya buƙatun 'yan ƙasa dangance da abin da ya shafi wadatar abinci. Shi yasa a yanzu haka ma kuna gani ga muna a cikin gonar shinkafa, inda suka soma gwada wannan shinkafa da a ga tana yi, in tana yi a ƙarfafa noman shinkafa a nan Jiratawa, jihar Maradi, saboda buƙatar da ƙasarmu take da shi na wadatar da al'umma da shinkafa, kamar yadda kuka san irin matsalolin da aka shiga a shekarar bana dangance da sha'anin shinkafa. Akan haka muna tare da shugaban ƙungiyar manoma na nan karkarar Jiratawa. Shugaba, barka da yau.
Barka ka da, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, lafiya lau. Sunanka, ka gabatar da kanka ga masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da sunana Salisu Alhaji Mati, president na Union na Cooperative Society Cooperative ta Jiratawa. Allah ya kama wannan baki sun zo su ji koke-koken mu bisa wannan ƙasa tamu. To da sunana da sunan manoman mu gaba ɗaya muna kai dubin gaisuwa ga mai girma Janar Abdulrahman Tchiani zuwa ga wannan tallafi da suka kawo ma wannan ƙasa tamu. Ƙasa mu ta shiga cikin wani yanayi, Allah ya kawo sun cece mu. Muna yi masa godiya, matuƙar godiya. Wannan gandari gandari ne wanda yake kusan shekara 41 muna noma komi abin da ya kamata na abinci muna noma na wurin. Mun game da akasi na kusan a noma babu mai saya, abin da ya shahi dawa, gero da alkama da shu, duk da dai kayayyakin da kasan abinci ne muke noma su. To yanzu ta kai kusan inda muke ganin matsalar da ba za mu iya tarban makama ita ba a wani lokaci na baya. To yanzu kuma da izinin Allah, Allah ya kawo lokacin mu miƙe tsaye, dole mu tashi mu zaje ƙahon wandon mu yanayin da ƙasar mu ta shiga lokacin da aka sa faɗa cikin waga matsala. Mun gani abinci an da duka kawon iyaka mu. Ashe noman da muke yi tabbata ke tsaye gare mu. To ya kamata in muna ɗaya zama goma ne gare mu yau. Kuma muna roƙon Allah, wannan shugaba, Ubangiji Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa yadda yake tsaye bisa wannan ƙasa. Mun sani Allah ne ke tsaye da ita, da kuma muna kira ga 'yan ƙasa gaba ɗaya su ba su goyon baya. Lalle tabbas neman inci ga ƙasa tabbas sai an yi haƙuri, sai an jajirce.
Na'am.
To muna roƙon Allah yadda Allah ya kawo ku lahiya, mai da gidajen ku lahiya.
Amin.
Yanzu kuma gashi yadda muke cikin wannan gona ta shinkafa nan muna noma kamar abin da na karanto baya, abin da ya shahi masara ce, shinkafa ce, masara ce, dawa ce da alkama. To gashi bana har mun kai ga jaraba noman shinkafa.
Na'am.
Abin da kai mu ga noman wannan shinkafa, saboda mun diba matsalolin da muka shiga cikin su. Mun diba a cikin ƙasarmu abin da muka tsaye bisa noman shi muke ƙarya da shi gero ne, kuma sai muka auna gero na idan mun kasa shi ga masu cin shi a 30% ko ba su ci gero, 30% nake cin geron nan. 70% ko ba su ci geron nan ba suna aikin rayuwa. Ina suke samu abinci? Abincin su ya koma cikin shaguna yake. Cikin shagunan nan menene muke samu a cikin shi? Sai muka gani cikin shagunan nan in mun auna za mu sayo masara. Masarar nan kusan in mun diba 10% ce ke tamu, 90% daga waje take hitowa.
Kwarai.
In mun diba ɓangaren shinkafa nan kusan ba inda muke noma ta. Mu dai na in mun ci ta ta waje ce, in mun ci maka ta waje ce, in mun ci fulawa ta waje ce. Sai muka gani wace hanya ce za mu bi. Ya kamata mu ma mu dage tun da muna iyawa. Mu dage mu jajirce, mu ma mu gwada eh muna iya, tabbas kuma muna iya. Gwamnati ta kawo mu gudunmuwar da za ya kama ya kasance aikin nan mu yi shi yadda za mu ceton kanmu da kanmu. Yadda suka daɗa iyakan ne, da izinin Allah wata ran mu ma sai dai wani zo ne ya nema, insha Allah.
Insha Allah. Yanzu gashi wannan shinkafa kun gwada ga ta tayi kyau sosai. Kenan a baɗi za ku ƙara faɗaɗa ta ku?
Insha Allah, wannan shinkafa dama mun yi ta kawo gona ce ta gwadi. Kuma da yarda Allah mun ga shinkafan nan ta yi. Kenan ko insha Allah da izinin Allah muna roƙon Allah baɗi wannan gandari namu da ke kusan 650 hectare muna tare da ƙarhin ONAHA tana dafa mamu. Kuma wannan ONAHA da izinin Allah mun ba ta goyon bayan cewa duk hanya za ta bi ta shiga ta fita. Tun da ita ONAHA ita ce idanun na cooperative ɗin nan. To muna son baɗi da izinin Allah ta dafa mamu ya kasance shinkafa ne ya kasance baɗi kusan 50% ne ya kasance ita ce muka noma, 50% tsakanin ya kasance Masara ce da dawa ce za mu noma.
masara da sauransu. Na'am.
Eh, saboda kusan idon mu dai ONAHA ne ita ce muka zura ma ido.
Allah ya
Muna roƙon Allah zuwa ga DG namu na ONAHA, Muna jinjina mashi irin matuƙar tsayuwar da ya yi bisa wannan aiki, ya yi tsaye bisa faɗa gandura nan, kuma mun tabbata yana yi. Mun jinjina mashi matuƙar jinjina. Kuma muna tare da ɗan wannan na Maraɗi, shi ma yana dafa mu matuƙa.
Masha Allah.
In sun ga za mu haɗa rami suna tsame mu.
Sosai.
Tuta mu duk inda suka ga mun za mu haɗa rami suna kwaɓike mu kuma wasu hanya. To muna roƙon Allah akan haka insha Allah.
To madalla. To madalla. Eto sarkin manoma, gashi a cikin wannan tahiya gwamnati ne da kanshi ya ce yana so ku shibka alkama, ku shibka shinkafa, ku sa masara. Ya kuka ji? Dama kuna yin su ko kuma yanzu dai ne za ku karɓan wannan tsari na sa waɗannan?
To assalamu alaikum. Wannan magana tabbas mun ji daɗin ta ta shugaban ƙasa. Tunda maganganu ne ɗawan da dama muke jiran su, kuma ga su Allah ya kawo su. Maganganu ne muna jiran su, muna ta jiran su, kuma ga su Allah ya kawo su. Wannan nome-nome da gwamnati ke so a yi dama muna yin su. Abin da ta kama birki da su lokacin ƙasa ga tana gurɓace kafin a wanke ta yanzu. Lokacin nan muna noma alkama ce mu landi sahel ke ɗaukar ta, mu noma masara sai a ce za a sayi ga manomi. In lokaci yayi sai a miƙa ma 'yan siyasa kuɗi su ƙirƙire kuɗin. Sai ƙarshe kuɗin ba su zuwa gare mu, sai a miƙa ma ɗan kasuwa abin da ya zo a jikka 50 sai a zo sai jikka 10 10 gare mu. Kenan mun masu wahala. Yanzu koyo Allah ya wanke ƙasa, mun tabbatar da tunda Allah ya kawo masu adalci ga ƙasar nan, muna kira ga gwamnati da taimaka mu aikin nan. In mun noma kayan nan muna shirya mu noma ta zo ta sayi da kanta. Mu zo mu aza sikeli da ke auna, gwamnati zo ta sayi da kanta, shine an taimaka mu aka haka nan. Ka a gama mu da wani dan kasuwa ya zo ya kwashe da wannan kuɗi. Mun san kuma da izinin Allah ba ta dawo, tunda dai lokacin wannan lokaci na kwashe-kwashen dukiyar mutane ya wuce.
Na'am.
Mun tabbata dukiyar ta Nijar ta ɗan Nijar ce.
Na'am.
To tun ta ɗan Nijar ce, ɗan Nijar ko zai unhwana da ita da Allah. Bayan wannan in ya kira kuma ga gwamnati, wannan wurin noma namu yayi kaɗan. Me yasa muka ce ya lokacin da aka yawan gandari farko tun 1981 ne aka yi shi. Muna da eka 500, eka 12. Lokacin an raba ma mutum 700 da mutum 12 nomanta. Yau muna da mutum 4,000 da mutum 227 masu noma. Amma an samu esansiyan ta ƙarin eka 138, muna da eka 650. To shi ya kawo wurin na yanzu ya yi kaɗan. Ya kasance akwai lokacin da aka baka wannan guri an kasa eka a kaso shidda, sai a baka kamar tsallake biyu lokacin da ka kai sa ɗanka. To yanzu yau ta kai kana da ɗa 10, in ka miƙa masa kai ba kuma za ka gama hannuwanka ba. Kenan wuri ya yi kaɗan, a taimaka a ƙara mu hilin wurin nan. In aka ƙara mu kuma da izinin Allah aka ƙoƙarin da za mu yi ƙasar da mu taimaka mata da mu tallafa mata abincin za mu samu a kama mata, mu raba kama da zuwa sai abincin na ƙauyuka sai tsallaka wata ƙasa. In dai ƙasa ta tsallaka wata ƙasa tana sau abinci ta kawo, to a tabbatar da arzikinta nake zurarewa.
Na'am.
To tun zurarewa ba mu ganta ya gaba. Ya kamata a taimaka mu ma muna iyawa. Za mu kama ma shugaban ƙasa da izinin Allah tun da ya miƙe tsaye, mu ma za mu miƙe mu kama mashi insha Allah.
Na'am, an ce daga cikin hikimomi
Ba a barin aiki da gayya, gayya ba ta mutum guda ba ce, sai kowa ya kama ake tare insha Allah.
Daga cikin hikimomi na noman zamani, tunda ana so a horar da ku, ku zamanantar da abin a barin shi a gargajiyance. Akwai tsari wanda aka yi, an ce ma za a yi muku foraji a ɗebo ruwa da zahin rana. Kuna iya kula da shi ko kuma?
Insha Allah.
Na'am.
Lalle ka wannan magana da ka yi mani ita tana so samu tuwo a ƙwarya, tana so samu zuciya. Saboda abubuwan da muke gani ɓangaren Nigelec ɗin nan, kusan in muka yi noma tun da redevance ɗin da muke biya in mun auna far'an muna iya biyan santaranta miliyan kusan sassan kanta miliyan muna biya far'an. In aka maida musu bisa energy solar ɗin nan muna gani insha Allah za mu aitar da nasara. Wannan aiki kuma dole mu kula da shi. Dole ai mai sai mai kyau. Tunda an aka rama da wacce matsala dole mai sai mai kyau. Tunda wannan aiki in muka diba yanzu kusan Nigelec karama cuta take yi mamu. Aikin nan mu biya wutan nan kuma komi yawan su in ya sauko bisa bakawai nan in dai ba su ba hostan sayan ba ne to komi sai dai manomi ya biya. Mu ne mu sake dijantar transport kusan 7 miliyan 6 miliyan haka muke biyan shi. Duk abin da yawan zo in ma foto haɗa sai mun je mun tada da kanmu. To amma idan aka taimaka mu Allah ya kawo wani lokaci tabbas izin Allah za mu yi GCM mai kyau, za mu kula da wannan energy solar insha Allah. Muna roƙon Allah Allah ya kawo mu wannan rana. Kuma ina kira babban kira wanda za ni bisa DG. DG muna shinshina mashi, muna shinshina ma DG namu na Onaha. Irin yadda yake biya sau da gora. Ya ce duk dubar da za mu mu hiddo abinci za mu taimaka ma ƙasa da shi bisa gandura.
Na'am. Na'am.
Da haka muna shinshina ma wannan DG namu insha Allah izinin Allah yadda yake biye da mu ma za mu sa mu sake ƙawahun wandon mu izinin Allah insha Allah mu shiga ruwa da gaske. Yanzu za a aiki insha Allah da izinin Allah. Noma yanzu ma ne za a yi ne.
To Allah ya taimaka.
Tunda dai Allah kawo masu adalci da su kula da mu. Mu noma a saye a taimaka ma 'yan ƙasa.
Na'am.
Insha Allah yanzu za mu dagiya dan ƙasa ya ci da dan ƙasa da kanshi da izinin Allah yanzu za a anta insha Allah da izinin Allah.
To madalla.
Eh.
Kamar yadda ku ji wannan hira tamu da shugaban manoma na nan Jiratawa. To kamar haka ne a wurare da yawa a nan yankin karkarar Maraɗi ma gaba ɗaya da kuma waɗansu wurare da muka ziyarta, manoman Nijar sun tashi sun zagine sun kahe ƙafa domin gudanar da aikin noma saboda wadatar da ƙasarmu da abinci. Wannan kuwa Kira ne na musamman da hange wanda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi, kuma kira wanda yanzu bisa dukkan alamu ya samu karɓuwa ga illahirin manoman ƙasar Nijar. Sai dai mu yi fatan Allah maɗaukin sarki ya ƙara arziki, Allah ya sa albarka a cikin waɗannan ayyuka na noma gandarurruka ga baki ɗaya da aka riga aka sara ma sanda. Daga nan Jiratawa a cikin gonaki na wannan gandari, sashen Hausa na Télé Sahel ke muku albamu alheri. To madalla masu kallo.
Domin ku bi turbar da CNSP ta yi, wannan ya ƙayatar da mu sosai. Lalle wannan saƙo na kun ka ba da shi, insha Allah za mu kan shi wurin da ya kamata a kai shi. Tahiya ce ta neman inci, kuma an same shi inci. Yanzu abin da ake yi, ku ba da haɗin kai mu sa ƙasarmu zika tuta ta tashi saman duniya duka a gare ta. Mu a kira gare ku, ku zan tsinciya maɗarminki guda, da gabas da yamma da kudu da arewa, kuwa kuwa a kama juna, ai tahiya guda, mu ceci ƙasarmu.
Wannan goyon baya na jama'ar Bermo kacokam shine ake ce ma yaban gwani daidai ne, kuma ko yanzu hukumomin CNSP suna ci gaba da tsara muhimman ayyukan mai da ƙasar Nijar rini saman tudu, shacin kaye da kuma sha'awa ga al'ummomin duniya baki ɗaya.
Mu dawo a nan Yamai, hasali ma a wato yankin ƙaramar hukumar Libore, inda mata musulmi suka gudanar da wani babban taro a ranar yau ɗin nan Juma'a tare da karatun Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i domin Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin damanar da aka samu, gyaran da ruwa suka yi, kuma Allah ya ba da dama a samu wato a hita daga cikin matsalolin da abin ya kawo. Ga dai ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin mata waɗanda suka jagoranci wannan tsari a yankin na Libore.
Sabkar Kur'ani har so biyar, kuma bancin shi bayan sallar Juma'a muka yi addu'o'i, Allah ya sa kwanciyar hankali a Nijar. Kuma wanga ruwa na damana lallai an zo an samu matsaloli, amma ana ce ruwa bai da matsala, duka unhwani dai. Muna nema wurin Allah ya sa waɗanga ruwa da suka sabka, Allah ya ba mu unhwaninsu, Allah ya sa ruwan ga za su zama a gaba shine mahuta Nijar duka. Kuma wanga addu'o'i da muka yi, muka roki Allah, Allah ya sa shugabanninmu da duka 'yan kasan Nijar a hadu, a yi kai guda, a zama to kullum muna son juna, muna tare. Kuma 'yan ta'adda da suna tada ma sauran garuruka hankali, muka roki Allah, Allah ya sa sojawanmu su zo su kare da su, waɗanda suna taimaka musu, tunda 'yan Nijar saura suke taimaka musu, su gane da abin da suke yi ba abun ƙwarai ba ne.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan rahoto na wato rangadin da muka kai a yankin karkarar Maradi, inda muka isa a wato gandari na Jiratawa domin gani da ido.